Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Duk wanda ya tsaya ya zama haziki kuma ya zama fasishi kuma ya zama mai son mutane, hakika za a ga su ma mutanen suna bibiyarsa a dangane da nuna mai ƙauna da soyayya, ta inda shi ma abin zai bashi mamaki, duba da yanayin yadda yake tunanin cewa hakan ba za ta faru a kansa ba, sai kuma Allah Subhanahu wata'ala ya zartar da abin a haka a kansa. Kamar yadda muka hango jarumin gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, yanayin yadda ya tunkari wata makaranta ta ɗalibai, wata ɗaliban suka taso suka yi mai bai'a kuma suka yi mai ca, wanda ya je ne ya kalli yanayin yadda ake gudanar da koyarwa da kuma abubuwan da ake yi a makarantar, ta inda yake nuna wa duniya cewa hakikanin gaskiya tahi takon ba irin na kowa ba ne, ta yadda yake kai ziyara ba tare da mutane sun ji ko kuma sun gani ba, sai dai su gan shi kai tsaye nan take ba tare da ya sa rana ko kuma lokaci ba. Wanne ya ba mutane damar gano wane ne Abba Kabir Yusuf? Tun daga lokacin Abba Kabir Yusuf aka fara taka tsantsan a kansa a dangane da aikace-aikace na jihar Kano, wanda hakikanin gaskiya gano yanayin yadda ɗalibai mata suka so suna tarbarsa, hakan ya ba wa mutane dama wajen gane cewa gwamnan jihar Kano yana da farin jini. Haka zalika duk wata tafiya da zai yi akwai farin jini kuma da sa'a a cikinta. To menene abin da ya jawo hakan? Don jin abin da ya jawo hakan da kuma dalilan mutane da suke faɗa na san Abba Kabir Yusuf ɗin, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wannan kun san mun san ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku labaran ba tare da tsawaitawa ko dakatawa ko jinkirtawa a dangane da samun muku labarai zafafa ba. Mutane sun fara bayyane-bayyane game da godiya ga Allah wajen ganin cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba, wanda suka ce hakikanin gaskiya dama sun yi tunanin cewa albasa za ta yi halin ruwa, ilai kuma sai ga albasa ta yi halin ruwa. Sun zaɓi Abba Kabir Yusuf ne a dangane da yaƙinin zai ɗora akan aikin Kwankwaso wanda ya yi a baya tun shekara 8 baya kafin hawan mulkin sabuwar gwamnatin Ganduje, wanda suke da yaƙinin cewa ai Abba Kabir Yusuf ɗin shi kansa zai yi abin da irin wanda Kwankwaso yake yi. Sai kuma sawun giwa akan cewa yakan iya zuwa ya take na raƙumi, sai aka hango Abba Kabir Yusuf ya ɗauko wani sabon hannu wanda ba na Kwankwason ba ne, wanda shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason sai yau Abba Kabir Yusuf salut, duba da yanayin yadda Abba Kabir Yusuf ɗin yanzu yake gudanar da ayyuka babu ƙaƙƙautawa, wanda jama'ar Kano baki ɗaya da ma waɗanda ba jama'ar Kano ba suke hango irin ayyukan da Abba Kabir Yusuf ɗin yake yi, wanda hakan ya sa mutane suka ji suna ƙaunar Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda yanzu haka mun hango shi ya je ya kai ziyara wata makaranta wanda aka taso ga baki ɗaya aka yi mai ca, wanda makarantar al'amarin yake nuna makaranta ce irin ta bodin, wanda suka yo kan Abba Kabir Yusuf ɗin a dangane da nuna mai soyayya. To wannan irin soyayya, hakika jama'ar Kanawa sun bayyana dan me suke son wannan jarumi haziki kuma jajirtaccen gwamna. Mun ce ba dan komai suke son Abba Kabir Yusuf ba sai dan daga hawansa jihar Kano ta dawo sabuwa fil a kwali. Yanayin yadda aka haska garin Kano ya dawo binni ya dawo maraya, wanda babu inda zaka je ba zaka ga waɗannan haskakkakin ba. Wanne kan ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen son Abba Kabir Yusuf ɗin. Haka zalika suna wasu bayane-bayanan na cewa duk wani fili da aka ƙwace wa al'umma sai da Abba Kabir Yusuf ya ƙoƙari wajen ganin cewa filin ya dawo hannunsu, wanda hakan bai dawo hayyacinsu ba sai dai da suka tabbatar da cewa hakikanin gaskiya Abba Kabir Yusuf yanzu haka babu gwarzo babu kuma jarumi a cikin gwamnoni waɗanda aka zaɓa a wannan lokaci wanda ya kai Abba Kabir Yusuf. Don haka jama'ar Kano suke gode wa Allah game da kaiwa Abba Kabir Yusuf saƙon godiya da kuma jinjina da kuma marhaban maraba da zuwansa jihar Kano wajen gudanar da ayyuka waɗanda suka dace, wanda suke ta habaice habaice irin cewa ba irin na su'o'a ba. Masu sauraron mu na yau da kullun, shi menene ra'ayinku a dangane da gwamnatin Abba Kabir Yusuf? Ku biyo mu da comment da like na ji menene a ranku.